Ya Ubangiji, kana gani kuma kai ne shaida na sha wahala da wannan baiwa taka. Allah, in ciwon nan nata na tashi ne, Allah ka ba ta lafiya. Domin kai ka ce mu roƙe ka za ka biya mana buƙatar mu koma menene. To Allah, na gani ka biya min dukkan buƙatuna. Allah, ga roƙona gare ka, Allah ka ba ta lafiya. Hakika duk duniya babu wata halittar da na fi so da ya wuce ki. Ke kike ta.
Kulawan korar rashin lafiyar mahaifiya.
In ban da abin ya kura ai mahaifiyarki ta mace.
Amma ni lamarin Banzi yana bani mamaki. A cewar future wife ɗinka mahaifiyarta ba ta da lafiya, amma ko su ɗaya bai taɓa ziyartar ta ba. Sannan kwata-kwata shi ba a neman shi a waya a same shi, sai shi idan yana da buƙatar ganin mutum ko wani abu na mutum sannan yake samun shi. Can you imagine all these kind of things?
That's love for you. ‘Yan mata, ba a garajen baiwa namiji zuciya. Zuciya don yawancin mazajen duniyan nan ba su da jarumtar da za su kula da zuciya. Ga Banziye bai yi deserving ki mallaka masa zuciyarki ba because he is not the type to be loved wholeheartedly. Samira, what do you think?
Kin san me? Da zarar na sanya ƙwayar idanuwa na a kan shi, kawai sai dai in ga siffar rogon namiji a tare da shi.
Oh, lovely Banzi. You've caused yourself all this. Ba laifin ku ba ne. Me yasa kullum kuke saurin nuna adawanku akan Banzi? Ba ku ji an ce abin da Allah ya haɗa ba wanda ya isa ya raba?
That's the thinking of a white man, my dear. So da abokayya ne suka haɗu. Cikin ɓacin rai sai so ya ci da abokayya, me ya kaka wannan duniya bayan ni nake yawan zuwanta? Sai abokayya ya ce, na zo wannan duniya ne don in maye gurbin idanuwan da ka saka kuka da farin ciki.
Duk inda aka bar wuta a makera dole ne ta haifar da fitina, musamman in ana mata ziga-zigi. Kuma ban haife ku domin ku kasance masu rayuwar ɓeraye ba. Shi yasa na yi ta ƙoƙari domin in ɗora ku akan jigo na gari. Na yi ta ƙoƙarin tankwara ice tun yana ɗanye. Amma kuma daga ƙarshe nawa itacen sai ya karye. Don haka ina so in tunatar da ku, in tunaninku ya ba ku cewa wannan dukiyar da na tara a banza na same ta, to tunaninku bai gaya muku gaskiya ba. Don haka ku sake tunani. Da satar da aka yi min yau, sama da miliyan 10 kenan ya salwanta a cikin gidan nan ba tare da an karya min ƙofa ba ko kuma wata baƙuwar fuska ta zo gidan. Don haka babu wanda zan zarga sai ku biyun nan.
Amma dai Daddy, ka san dai babu yadda za in saci kuɗinka har 10 million naira. In yi mai da su haka, ya zan yi da su?
To kai Daddy, wa ya sani ko zuwa kai kai misplacing kuɗin?
Sharaf! An gaya miki ni yaro ne ƙarami ko kuma ƙwaƙwalwata ba ta aiki ne da zan ajiye maƙudan kuɗi irin waɗannan har in nemi inda suke in rasa?
To ko dai aljanu ne suka ɗauka. Saboda ai na tuna sanda muna islamiyya malamin ya taɓa ce mana su ma suna sata.
Ki gafara da Allah. Wa ya gaya miki aljanu suna satan kuɗi? Ai su sai dai irin su lu'ulu'u, zinare da sauransu.
Idan ma aljanu ne suka ɗauki wannan kuɗi, ta yaya za a yi su ɗebi maƙudan kuɗi kamar waɗannan? Ta yaya?
To ka gani? Su ma sun kasa ɗaukan wannan kuɗin balantana mu? Kawai ka je ka duba kuɗinka.
Ku ɓace min da gani, ku ɓace min da gani yanzu nan, in ba haka ba zan iya canza muku kama. Tashi ku wuce mu.
A gaskiya Daddy ya fara kosa da irin satan da nake masa. Shikenan ni ba ni da wani aiki, saboda ina son ka sai in je in yi ta yin sata? Soyayya ta ya zama kaman kendir, ina ƙona kaina ina haska ka?
Hey, hey, hey. Drop it. If you don't like me, I'm cool with that. Amma don't pretend. Kin gane ko? A wannan zamanin da ake ciki, a ce wai ke yanzu kina da saurayi kamar ni, saurayin da ke ji da shi, amma ki dubi irin kayan da nake sawa. Look at my jean trouser. Ki duba ki gani, kin gani, kin gani. Tun 80s aka gama yayin irin wannan wani.
Dan Allah ka ƙyale ni.
Ina so ki gane, beauty is in the eyes of beholder.
Excuse me, please.
Kai waye ne waye?
Alhaji.
Barka ne.
Ina gajiya.
Ganin ka ne kai kadai shine na ce bari mu zo.
Ai ka san ni ba na son zama da mutane ne su.
Ba ka san mutane ba?
Ke ban nan. Ke tashi nan. Yan tsuru.
Wallahi ni kawai burge da kai ne, na ga ina so ni abota da kai.
Allah ko?
Warai.
Ai haka nake, ai ba ai girma kenan ai.
Haka ne.
Amma ya zan more ka?
Ƙwarai ma.
Dan ni gaskiya ni bana kwaina sai da zakara fa Allah.
Allah.
Allah wallahi, amma dai ni ba ni da komai ba.
A ba komai, ni ina da komai ni kuma.
Kai dan masu kuɗi ne. Kai Allah. Ai ni ka san kiyashi ne ni ai.
Allah.
Allah, ina son jaye-jaye. A jawo ni in ja.
Yawwa.
Eh.
To yaya zan so in san waye kai, a ina kake da makamantansu. Ko da ke dai muna hira da mu zan ji.
To mu je. Kakka biye wa'in nan.
Eh.
Wallahi duk ɗan tsurku ne.
Allah.
Allah Allah.
Shi yasa na ga duk sun zo sun ma da'ira.
Allah Allah.
Gaskiya I'm highly impressed. Kai mugu, wai ya aka yi ka mallaki zuciya yarinyar nan cikin ƙanƙanin lokaci? If I'm not wrong, this house is Mun ƙone tare tunda an samu kuɗi sai in zo ai.
Ah, you're always welcome. Ai nan gida ne a wurinka. And you know what? Wato gobe akwai wani alkawari da ce $10,000 nake jira.
Eh?
Wannan kuɗin ce ba ne ne.
You're killing it. Killing it. Boy. Oh boy, you are killing it. Eh.
An gama. Duk abin da nake so sai ta bani.
Wallahi sai ta bayar. Sai ta bayar. Ai ka gama.
Tun da na cafke zuciya an gama duniya.
Bazi.
Sorry, Mom. Wannan shi kaɗai ne way ɗina na samun kuɗi. Idan ban yi sata ba, Daddy ba zai taɓa bani kuɗi ba. Kuma kin san ba halina ba ne. Love you.
Hello? Na, baby, ina jinki. Ah, ina school din mana. Idan ba school din ba, ina da inda zan ni? Okay. Ba damuwa. Okay, shikenan. Baba.
Ha?
Zan kama hanyar makaranta yanzu. Babba hajiya ta ce zai mun waya.
Me ke faruwa?
Ah, kai ma ka san abin da ta kawo min, box za ta kawo min mana.
Kuɗi kuma?
Eh.
Za ta sake kama. Ni gaba ɗaya ma a gabi nake tashi wallahi. What have I been doing ne with all my life? All these years da na ɓata. I've achieved nothing. Ka duba ka gani, wannan shine ai clean business da ya kamata a ce ni nake irin shi ba kai ba. Kawai ina ta ɓata lokaci na a wajen wasu 'ya'yan talakawa kawai ba su da ko sisi.
Ka gane? Look, wannan hirar za mu yi ta daga baya.
Ni ka san abin da yake bani mamaki ne. Wai ya aka ban yi achieving irin waɗannan abubuwan ba ne? Parading around with some local chicks wanda they can't even offer 100,000 naira, not to talk of buying a house like this. Sai wata yarinya, wata 'yar talaka nake bi, wai ranar ma wai kaji kawai babanta ina bacci yasa wai aka taso ni. Na je na ce ya aka yi baba, ya ce Laminu, mun gani kana neman yarinya ne, ya kamata ka turo magabatanka saboda kar wani wanda ya fi ka rabu ya fito a zo a bashi kuma kai kaga cewa ba ai ma daidai ba. Banda babanta ne ba yana toshe.
Guy, I no get time for this gist. Bari in je kan yi latti. Sai na dawo. Ya. Me yasa sake je gida ki zo da ita?
For God's sake, she's my close friend. Haba.
She's your close, close friend, amma I don't like seeing her around me.
Ba wannan ba. Ka sa ni na zo school na zo ban ganka ba. Na kai.
Of course, ai ba wani waje na je ba, nan kusa nake, biki ga na dawo da wuri ba.
Fine.
Ya kin kawo min abu?
Na kawo maka. Amma gaskiya wannan shine last time da zan dinga sata a kanka. Kullum idan na kawo maka kuɗi baya yin 2 weeks, kai baka san me ake ce ma utilization ba, baka utilizing kuɗinka. Na gaji, na gaji, na gaji kana sa na aikata abin da bai kamata ba.
Ni dai kin kawo min kuɗin?
Mu je mota mu baka.
Ba dai a gaban sa zaki wani kuɗi ba.
Mallaka mini dukiyarki,
Ko in baka.
A'a, mu je, mu je.
kiga soyayya iri-iri, kowa ya iya Allahnsa ya wanke kar ya bari ya yi jira. Mallaka mini
I can't imagine this. Ya kamata ki farka don duniyan nan ta shafa tarihin miliyoyin mata da waɗanda su suka fiki, da waɗanda kuma kika fi su, da waɗanda su kuma suka fiki. How can you stupidly steal your daddy's money and give it to this stupid rotten
Stop it. I think you have no total right to tell me what I should and shouldn't. Ina ruwanki dan naje na saci kuɗin Daddy? In kin ga zaki iya sa ido ki kalla, ki sa ido ki kalla. In ba za ki iya ba, ki cire idon ki mana. Ha, what's your own? Ba kuma zan fasa daina satan kuɗin Daddy ba. In kin ga dama ki je ki gaya mishi.
Dube ki, yanzu idan aka tambaye ki sai ki ce kin waye ko? To ki sani ba zan taɓa daina baki shawara ba don wallahi wannan mutumin ba san ki yake ba. Amma
Baya zai yi min matsala. Ka zo sai cika ni kake ta yi da surutun da ba za su amfane ni ba, ba za su amfane ka ba. Baka ga mutane suna jira na a waje ba ne?
Ke ce kike ganin surutun da nake ba zai amfani ɗaya daga cikin mu. Amma ina so ki amfani da hankalinki da tunaninki A matsayin ki ta mace musulma, ki zo ki tare a ɗakin hotel. Wannan ƙato ya shigo ya yi amfani da ke ya fita. Wani ƙaton ya shigo ya yi amfani da ke ya fita. Kin sayar da mutuncin kanki saboda kuɗi. Wannan shine babban asarar da mace za ta yi a shekarar 1000 ana yi mata jaje da takaici. Ba kya tunanin wannan abu? Kuma gaba ɗaya waɗannan mutanen da suke taruwa suna yin waɗannan abubuwan da ke yau idan aka wayi gari cuta ta kama ki, gaba ɗaya kowa darewa zai iya baki guri. Think about it, please.
Babu wanda ya isa ya tsallake wa ƙaddara. Kuma ina ga wannan sana'ar da nake yi don in kare wa kaina mutunci ne. Ko kuma so kake in dinga zuwa wajen mutane ina ƴar ƙaramin murya su bani? Kaga, in ka zo da buƙatar ka ta fannin sana'ata, na an shiga hannu biyu. Amma in ba da ita ba ne, don Allah kada ka sake tako inda nake.
Wannan kina nufin ba za ki karɓi shawarata ba ko da sau ɗaya?
Ba za ta amfane ni ba. Don Allah malam, mutane suke jira na a waje. Tun da ka shigo suke jira na, kuma ka zo ka addabe ni da surutu.
My beautiful wife, Allah ya baki lafiya. Domin samun lafiyarki shine alkhairi a wajena. Kuma yi miki allura a yanzu.
Baby, guy, wallahi ina mugun son ka.
Allah ko baby na, za ki iya gaya min ko dan me?
Saboda kai ko harka da kai ba karanta. Sannan kuma kai ba Audu ba ne mai hannun 'yan dambe. Da fatan dai ka zo mu da alƙawari na.
Ni ma kin riga kin san ina da cika alƙawari, ina tare da 100,000 ɗin ki mint a aljihu.
Babban yaro!
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu, waye?
Wannan ke baki saki wulaƙanta ni saboda wannan stupid act din ba. Kin gane ko? Na fi ƙarfin wulakanci a gurin ki.
Ashe dama kina da wanda har zai iya kira na da gwaggon biri gara kamar sa.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi babu abin da ke tsakanina da shi. Kawai son masan wani ƙoshin wahala ne, amma zan ɗauki mataki a kansa.
Big boy kama na ki dube ni? Ina juya dala? Wallahi baki isa ba. Whatever, kin ga tafiyata.
To, yanzu ina kuɗin yake?
Kina tare da wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyarki. An riga an wuce gurin. Ba ni da lokacinki.
Wai kai in tambaye ka, ƙanin uwata ne kuma ƙanin ubana ne kai. Me yasa kace sai ka dinga shiga rayuwata ne? Yanzu me haka mutum ya zo zai bani kuɗi ka saka shi ya tafi.
Ni ina son ki ne domin ki zama mutumiyar kirki.
Tunda ni ba ta kirki ba ne ko? Akwai dubunnin mata waɗanda su ƴan kirki ne, ka je ka neme su. Ni kuma ka ƙyale ni, ba dole ba ne sai ka gyara ni. Ka bani da hali na mana.
Ni na fi son samun abin da nake so, ba wai abin da ya dace da ni ba.
Dan Allah, dan Annabi, dan wanda kake bautawa, ka fita daga harkata, ba na son ka.
Haka kike so? To zan rabu da ke kamar yadda kika buƙata. To amma na so ki sani, ko menene a duniyar nan idan ina so zan iya samun shi, idan dai har daraja da dukiya za su iya samu su sa a same shi, to tabbas ina mai tabbatar miki ni zan iya samu. Ina da gata na. Iyayena za su iya aura min duk wata irin jinsin mace da nake so duk duniyar nan. To amma Allah ya riga ya jarrabe ni da sanki. To amma tunda ya kawo ga wannan yanayi, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na cire ki a cikin zuciyata. Amma ina so ki taya ni da addu'a. Allah ya cire min sanki a zuciyata, Allah ya sa in iya rayuwa ba tare da ke ba.
I'm what I am. Hate me, judge me, I'm always be myself. Dan haka anyway, ta fi nono fari. Je ka, sai an jima, ba na son ka.
Ya na ganka haka?
Kin gane ne? Wata yarinya ce nake masifan so, irin 'yan matan nan ne masu zaman kansu. So ni ina ta ƙoƙarin in ga irin na daidaita rayuwanta ta dawo daidai. Kin gane? But amma to yin hakan sai zaman to laifi a gurinta.
What? Masu zaman kansu? Karo fa kake nufi?
Eh to, kusan haka dai kawai, kusan haka. Ke, ba fa na gaya miki damuwa ta ba ne domin ki min dariya, kin gane? Gaya miki ne ki ban shawara akai.
To, idan ban yi dariya ba me kake so in yi? Ai magana ta kace abin dariya. Kuma ka san an ce a day without laughter is a day wasted. So, gara gaban kawai in yi da. What? Me yake faruwa? Oh my goodness. Haba, haba dear. Ko kwana 3 ba bai yi ba da nije ne maka sourcing 2.5 M. Look, look. You don't have to trade love, okay? Bai kamata ka dinga sa ni halayen da ba nawa ba kwata-kwata saboda ina son ka. Haba mana. Okay, to. Gaskiya ni ba wani way yanzu da zan iya neman maka miliyan 2.5. The only thing I can do yanzu shine in sai da mota na. That's the only thing I can do to source money for you. Alright, expect me.
Ke haka kuma ba mu gama magana ba za ki tashi ki fita?
Look, Amna ce ta kira ni, she stuck somewhere, zan je in ɗauke ta. Idan na ta zan yi.
Look, Kin san cewa ina da buƙatar taimakon ki seriously.
Wannan aikin aure na mai sauƙi ne. Don't worry, zan ma solving. Let me solve my problem first. Don't worry.
Lafiya kalau. Lafiya. Wallahi muna cikin class ne muke karatu.
Au, soyayya ma.
Sannu ku fa.
A sanninki.
Da Allah ina neman Banzi ne.
Banziye?
Banze? Ba mu san wani banze a cikin wannan department ɗin ba.
Ha! Wanda kuke department ɗaya da shi mana.
Kikin waye shi?
Ban san wani Banzi ba.
No.
Haba guys, ya za ku ce ba ku san ni ba? Baby, kin ga wasa suke da hankalinki. Kin san lokaci guys haka suke. They are only playing on your intelligence. Mu je ku.
Gayu kenan. Kaga ya zo yana ta mana ƙarya ya sani. Wallahi ba mamaki ba ta san shi ba.
Wanci da ni da kai a yanzu.
Za mu iya tattaunawa wani time ɗin. Yanzu abin da ya fi damuna kawai ina so in ji ya kin zo min da saƙon nawa ne ko kuwa?
Ka gani ko? Yanzu kana ƙara tabbatar min da cewa bani da muhimmanci a wurinka fiye da kuɗin da zan kawo maka.
Look, ba abin da nake nufi ba kenan. Kin gane? Ko da zan ɓata shekaru miliyan ina miki bayanin irin soyayya da nake miki, ba za ki gane ba. You will not understand. Kin gane? Su kuma kuɗi da nake magana a kansu, ina magana a kansu ne saboda su ne abubuwan da zan yi amfani da su in gina rayuwar da zan aje ki a ciki. Wannan shine dalilin da sa nake gaya miki.
Is this love that I'm feeling?
So, don't even think that I love you because of your father's money. Kin ji?
Me yasa kake sa na aikata abin da ba halina ba ne? Yanzu gashi ka sa ni na je na sai da motata. Na kawo maka kuɗi. Idan na koma gida me kake so in je in gaya ma babana? Sai ka bani shawara.
Ya kamata ki gane cewa abin da yasa nake sawa ki bani wannan kuɗin ba wani abu ne saboda in gina kaina ne. Ke dai ki fata kawai in kammala karatuna. Idan na kammala karatuna, I'm going to compensate you. I'll give you everything you have ever given me. Kin gane ai?
Ni dai gaskiya I become so curious akan son da kake ni. Banzi kwata-kwata baka nema na idan ba neman kuɗi kake yi ba. Baka damu da irin son da nake maka ba. Gashi baka da wani takamaiman wayan da za a dinga neman ka direct a same ka. Kuma baka kula da karatunka, baka damu ba.
Kin ga, a yanzu ba zan iya miki bayanin komai ba. Amma I will tell you everything when the time is right. At a suitable time. Kin ji? So don't worry.
Kenan, ni zan tafi. Sai yaushe za mu haɗu?
Ba damuwa dai kawai, we just talk on phone. Kin gane?
Banzi, you will never change. You're always you.
Whatever.
Mallaka mini dukiyarki, kiga soyayya iri-iri, kowa ya iya Allahnsa ya wanke kar ya bari ya yi
Assalamu alaikum, Banzi. You seems to be very busy.
Amin wa alaikum salam.
Minute.
Kai kai. Ha?
Banzi.
Ya dai?
Banzi.
Ya kai?
Kuɗi.
Wannan kuɗin har nawa ne da zan ga ka ruɗe?
Ni fa wallahi kana bani tsoro. I really don't know. The more I try to understand you, the more I get confused.
Wannan kuɗin ai ba komai ba ne. Eh, ai ba wani kuɗi ba ne mai yawa.
Wow. Ka san wani abu? Tun da nake ni ban taɓa ganin kuɗi kamar wannan ba.
Sai ka ce wani gabi.
Wallahi a gabi nake, ban taɓa gani ba. Haɗuwar mu saduwar arziki Alhaji. Sai wasu abubuwa nake, ka san har fitsari nake ji.
Je kai fitsarin ka kara.
Yakura, where are you coming from at this time of the night? Bai kamata a ce kina gida tun ƙarfe 5 ba under any circumstance? Ko Ko kin manta cewa ke mace ce?
To, ai ba laifina ba ne. Kuma wannan circumstance ɗin is beyond control, shi yasa.
Me kike nufi?
Mota ta aka sace.
Ya za a yi a sace miki mota in dai ba kin kai kanki environment ɗin da bai dace da ke ba?
Ni dai ba laifina ba ne, tare ni aka yi aka ƙwace mota. Kuma ba ma motan ba kaɗai ba shi ya fi damuna ba, har da important documents ina duka fa aka haɗa aka tafi da su. To.
But have you report to any nearby police station?
Of course I did.
You can go. But listen to me. Daga yanzu ba zan ƙara baki mota ba. Just for you to learn your lesson. Kina da sakaci.
Haba.
Akwai mutane da dama da suke neman dama irin wacce kika samu domin su kare mutuncinsu. Amma ba su samu ba. Ke kuma Allah ya wadata ki da ita, kina sakaci da ita.
Haba mana da. Amma dai ka san ba laifina ba ne ko? Ka san ba zan sa a sace min mota ba. Haba, haba mana. Kawai destiny falls upon, ba laifina ba ne. Ka yi haƙuri kai ma ka yi accepting mana.
To bari ki ji wani abu, listen to me. A duk lokacin da wani abu ya samu ɗa sakamakon rashin jin shi, to horo biyu ake mishi. Horo na farko ya ji zafin abin da ya faru da shi. Na biyu kuma irin azabcin da iyayensa za su nuna masa domin kuskuren daga gare shi yake. That's the simple philosophy that I was taught from my father. You can go.
Haba mana.
Go inside.
You are too intoxicated by his love to the extent you cannot control yourself. Ni ban san me ya zo kanki ba da har za ki sayar da motar ki don wani saurayi yana buƙatar kuɗi, ke kuma ba ki da shi. Biki tunani ba ne?
Look, look, look at me. Ke ƙawata ce. Idan ba za ki iya bani gudunmuwa wajen gina soyayya ta, there is no way da za ki dinga kushe ta.
You are too emotional, my dear. Ni ban hana ki soyayya da shi ba, amma idan har yana son ki, ba sai kin ba shi kuɗi ba. Haba Yakura, bayan a al'adarmu ba mu san mace da baiwa namiji kuɗi ba. Does that really means love?
Look, you need to wake up. Zamanin yanzu ba wani maganan al'ada, al'ada, al'ada. Soyayya ta riga ta koyi al'ada. What is al'ada again? A'a, kuma yanzu idan kin ga mace ta ba namiji kuɗi, sai dai ta bashi don ya je ya gina rayuwarsa. And please, stay away from this. This is my life. If I say I want this or I want that, or I don't want this or I don't want that, please don't interfere. Why?
Kiya ji da shi. Don't say I didn't.
Yau ita ce rana ta farko da zan buƙaci wani taimako a gurinki a matsayinki ta ƙanwata. Idan har kika min wannan abu, to ba na tunanin zan sake neman wani taimako a gurinki nan kusa. Please try your best you can. Kika kin janyo min hankalin wannan yarinya.
Bro kenan. I wanna is a very simple assignment. Ba na jin za ta iya gujewa kalamaina idan dai ita ba shaidaniya ba ce.
That's very good. I wish you good luck.
See you then.
Baiwa Allah, sai gashi kuma ban san ki ba, kuma ban taɓa saka idona a kan ki ba.
Amma kuma kin san yawancin labarai sun fi daɗi idan suka ƙare a sad ending. Saboda kin san an ce whenever there is a tragedy, There must be a solution to it.
To Allah ya sa wannan labarin naki zai fara da good beginning sannan kuma ya kare da happy ending.
Idan hakan shi zai zamo mafita mafi kyawu ga rayuwar abin ƙaunata, to me zai hana faruwar hakan?
Amma kuma dukkan wata zuciya ko gangan jiki sun fi son dawwama a inda zuciyarsu ta kai su.
Have you ever fallen a victim?
A victim? Actually, no.
Amma baki taɓa jin labarin waɗansu mutane da suka rasa rayukansu ba, kawai saboda sun kasa samun abin da zuciyarsu take so?
I have never come across irin wa'innan mutanen.
To ki ɗauka yau wani saurayi yana a ƙarshen numfashinsa saboda kawai rashin samun soyayyarki. Ya za ki ji?
Kash! Sai dai ni fa gare ni ba zan ji komai ba. Simply because I'm just like misogynist, because ni maza kwata-kwata ba su dame ni ba.
Okay. Wannan dalilin yasa kike so ki kashe min ɗan uwa?
Oho! Watan shi ya kasa farautar soyayyarsa shi ne turo min philosopher a lokacin da ta shigo makwanci na. To ga saƙo ki sanar da shi. Soyayyarsa a yau ta samu karɓuwa da ba za ta taɓa samun rauni ba.
Ai ina nan ban yi nisa ba. Saboda shi mai neman arziki ai baya nisa daga inda yake tunanin zai samu. Ƙanwata, daga yau suna na mijin Fanna. Ki kuma ina so ki faɗi duk abin da kike da buƙata, zan baki shi a yanzu a gaban wannan sarauniyar.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki, zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar maka, zan yi ɗimuwa, mafita ta kai nake tunani.
Na yarda mallakin jiki da ruhi da zuciya, so ya haɗe su idan da shuka ta gaskiya. In kin ji karki ja, jinin jikina ya zagaya, juyo ki tausaya, ki kalli kwallar idaniya.
Kin san makorabo a hankali sai aka yi gari. In rai ya so yabo, kwa zuciya ba ta jinkiri. Komai ka so zubo, a so ka inganta ƙudiri. Zan baka mallaki da gaske rai har da zuciya.
Kin samu tambarin yabo da ba mai gusar da shi. Lallai riƙon da zan hakinki sai na kula da shi. Sai ke na amdani fushin ki karnai kawa da shi. So fiɗar kashi zama a kai sai da juriya.
Ka ji na yo kira tsaya.
Yau ne na tabbata a so ana ba da mallaki. Na samu karɓuwa a zuci, na bar rawan jiki. Yau zan kula facin a tsaye da ranar zuwa biki. In ganni da ke a sansani za mu zagaya.
Lallai akwai yabo gaban mu in na yi zama da kai. Dan na yi sa'ar rabo da gaske ni zan kula da kai. Fatan da za mu yo mu sami ‘ya'ya da ni da kai. Riba ta so a ce zaman mu mun sai da gaskiya.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki. Zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar maka. Zan yi ɗimuwa, mafita ta kai nake tunani.
Na kira ki ne sakamakon alwashi da kika ɗauka akan lalle lalle sai kin raba ni da macen da na kusanta a duniyar nan akan kowace mace. Na san cewa wannan ya faru ne ba komai ba, ba saboda kowane dalili ba, illa saboda kina tunanin cewa ba ke na zaɓa ba ko? To ina so ki gane wani abu ɗaya. A duniyar nan ba na jin akwai abin da zai iya raba ni da ita. Sannan kuma bayan ba abin da zai iya raba ni da ita, idan har zan yi soyayya ba da 'yar talaka ba. Ba zan iya soyayya da 'yar talaka ba, amma ga abokina nan ko kana da interest?
Yeah, I might be. But I need to know, do Forbes knows about her father's wealth? I need to know that.
Ina jin ki gane me ke nufi ba. Kin san Forbes? Forbes na duniya da suke tsayawa su kiyasta dukiyar da kake da shi, sun san mahaifinki? Sun san tattalin dukiyarsa? Tambayar da kike kenan. Sorry friend, I don't think yes.
Are you trying to tell me that they don't even know mahaifinta ko yana cikin jerin na masu kuɗi na duniya?
Of course.
Are you trying to tell me that her father doesn't have a mansion worth millions of naira?
Obviously, it's written all over her. Can
Oh my gosh. Young lady, I'm actually not interested. You're not my match. You can see that. We don't belong to the same.
Enough of this insult. You guys think you can take advantage of a woman and absolutely go free. To ka sani, ita ma wata rana sai ka yi nadama a kanta, tunda jinta, fahimtarta da iliminta da alaƙarta ya kasa tsamo ta daga halin da ka jefa ta a ciki. To ni ba zan bari ba. This first relationship must end right here and right ahead. Excuse me.
Right here and now. Bros.
That's a bluff.
Bros. Ka je ta haɗa man jagwal.
Haba, Alhaji. Kai yanzu baka san mata ba ne? Wato ka san abin da ya sa ka dinga failing a experiences ɗinka da mata? Akwai abin da baka nema da su ba. Ka ga wani abin da ta yi? It's gonna end right there. And where she's going to. A zuciyarta za ta bari.
Wallahi.
Ba ta isa ta gaya wata ba.
She no fit. I trust you.
A'a, guy.
I trust Ah.
You don't forget my paroles. She fit try.
Yaya. Yaya, tashi mana.
Mene ne ne?
Aran motan ka zaka ba.
Ƙarfe nawa ne yanzu dalla?
Ha! Rana ta yi, ni dai ba ni aran motan ka dan Allah.
Wallahi da gwamnati kika tashi ni, ina da ɗaurin auren wani abokina da zan. Ah.
Ba yaya na dan ka ban mun mana dan Allah, kai ni ba sai in fita da shi ba, dan ba ni haƙuri.
In fasa zuwa ɗaurin auren baki mota?
Oho. Wai fushi kake yi da ni na?
Kin gama wulaƙanta ne, mai rage kuma?
Yanzu dai ɗan tashi kar ka ni waje.
Gaskiya ba zan iya tashi ba saboda I'm not in a good mood, bana ma so in yi magana da kowa yanzu.
Really? Nan waje ne ba nisa, tashi mu je.
Kin zo da mota shi.
Gashi na je na ɗauko motar Daddy na kawo maka. Yanzu kawai abin da ya rage sai ka shirya ka je ka shiga ciki mu tafi bikin tare.
Kin gani, karki da miki jira na gida kawai. I won't be long saboda akwai abokanai da za mu tafi da su da kin ga kuma ba za ki zo ki shiga cikin ba. Kin ji ko? Sai na dawo.
Ba zai ba mota na ba ne.
Don't worry. Not gonna be long.
Lami. Lami. Tashi tsaye. Yanzu na ajiye key ɗin mota a nan, ban gan shi ba. Waye ya ɗauka?
Wallahi ban sani ba Alhaji, don ni ina ɗaki ina ba Umma abinci.
Kira mun ba mu. Ba mu.
Mama ba?
Na ajiye makullin mota ta a nan. Kai ka ɗauka?
A'a ba. Ya za in ɗauki makullin motanka ba tare da ka ban izini ba? Ai ban taɓa yin haka ba.
To waye ya ɗau makullin mota a nan? Ina Yakura?
Eh, ina ga zai iya yiwa ita ce, saboda ta tambaye ni kin mota na, na ce mata ba.
Waye fita da mota ta?
Eh.
Waye?
Yakura ce.
Yakura. Ka barta ta fita min da mota?
Alhaji, ni na yi mata magana kawai da ta figa ta yi gaba, saura ƙiris ma ta taka ni.
Kai ka taɓa ganin na ba wani motocin da nake hawa a gidan nan? To me yasa ka barta?
A yi haƙuri Alhaji, a yi haƙuri.
A yau ne za ta ɗanɗana fushin mahaifi. Yakura. Tunda ta yi abin da ya ɓata min rai. Ku je. Ashe ke babbar 'yar iska ce ban sani ba? Shin har yanzu kina da zarafin da zaki ɗau abin da yake nawa ko tambaya ta baki ba? Lalle yayi kyau. A matsayina na wanda ya haife ki, sakayya ta kenan. Na gode. Yanzu tun da abin ya haka ne, ba ni mukullin mota.
Hadi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi yau na san na aikata laifin da ba ka kai ba ma kawai, ga kowa haka ne.
Don Allah ka yi haƙuri, don darajar soyayyar da kake ma Umma ka yi haƙuri, don Allah. Daddy, wallahi, I don't even know how to explain.
You don't even know how to explain what? Me kike nufi?
An kara takin ɗina an ƙwace mota.
What? How dare you say that? Kin san nawa ne a cikin motar nan? Kin san nawa ne a buɗin motar nan? 50 million naira in the boot. 50 million. Ya kura.
Ya kura. Ya kura.
50 million.
Ya kura.
Hi, the diva. You look worked up. What's up? Are you normal?
Friend ɗinka ne mana. Ya sa na ci na ɗauko mishi motar Daddy, ba mota na ba ne. Na ba shi aro. Kuma ni ban san cewa cikin motar nan ma akwai 50 million a ciki ba. Yanzu Daddy ya matsa sai na ta mishi da motar shi. Look at the time. Jibe shi. Kai.
What?
Ya ja mun mana.
Mota da kuɗi a ciki? Yakura. Kiwa, why do you keep on making the same mistake? Look, it's about time I tell you the truth. You're just wasting your time.
What do you mean?
You are just wasting your time investing in a fruitless venture. Look, let me tell you, Bansiye, he doesn't deserve you. Yana ta cutar ki ne. Yanzu look at it, yana so ya haɗa ki da babanki. Ni I'm not happy with this relationship. How I wish you give me a chance to love you. You deserve, yes. I think I love you. What's funny?
Are you crazy?
I'm not. I'm just telling you what is in my mind.
Please, ka bani ji da abin da ya dame ni. Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru ƙaddara ne, ni ma ba a san raina ba ne ya faru. Please, have mercy on me. Kaga yanzu idan ka ce ka kore ni daga gidanka, ina za ni? Wa na sani? Kuma kai kanka ka san duniya dariya za ta yi mana. Don Allah ka yi haƙuri.
Na ji abin da kika faɗa, kuma na yarda da maganarki. Amma ina so ki san za ki fuskanci horo mafi tsanani daga gare ni. Ba mai, ka ɗauke ta ka je ka kulle ta a sto. Duk lokacin da ta fito ta ce ga inda ta kai motata da kuɗina, sai a saurare ta a fito da ita. Tashi ka kai ta. Get out of here. Get out of my sight!
Gaskiya yanzu it's high time da ya kamata a ce kin ziyarci gidanmu domin gaishe da mahaifiyata and the whole family members ɗin kuma su san ki.
Gaskiya ina tilasta kaina wajen siffanta kamanninta a idanuwana da kuma kwatanta ɗanɗanon muryanta a kunnena.
Allah sarki. Sai dai kuma Sleeping Beauty ce.
Me kake nufi da Sleeping Beauty?
Tun da na girma na yi wayo, iya sani na ban taɓa jin muryar mahaifiyata ba.
Kurma ce ita, ba ta magana?
Yau sama da shekara 22 kenan ta kwanta rashin lafiyan da ba a san wani irin rashin lafiya ke damunta ba. Idan za ka shekara kana mata magana, ba za ta iya ce maka uffan ba. Kullum sai dai a kwantar, sai dai a tayar, haka nan take.
Allah sarki. Allah ya bata lafiya. Ka daina damun kanka.
Na yarda da ke. Tun lokacin da Yakura ta kawo min ke a matsayin ƙawarta, sai na ji zuciyata ta amince da ke saboda na san duk halin da ‘yata ta shiga, to ke za ki iya taimaka mata a rayuwarta. Sannan kuma Kowane hali ta shiga na lalacewa, to ke ce mace ta farko da zan kai ta kotu domin a tuhume ki game da lalacewar 'yata. To ina so in gaya miki Yakura ta fara canja halayenta na kirki da na santa da su ya zuwa waɗansu halaye wanda al'umma ma ba za su karɓi wannan hali ba. I don't know ko kin san wani abu a kai?
A gaskiya Daddy, ni ban ga wani canji daga gare ta ba. Har yanzu na san ta a matsayin Yakura 'ya ta gari wacce ta san ya kamata.
To, a cikin wata ɗaya da ya wuce na tafka asara a sanadiyyarta, asarar da ta kai naira miliyan 200. Yakura tana min sace-sace da kuma ɓatar min da motoci. Jiya jiyan nan ta ɗauki mota ta fita, amma da ta dawo sai ta ce min an ƙwace motar. Kuma a cikin motar nan akwai kuɗi har naira miliyan 50.
A gaskiya Daddy, ban da labarin wannan.
Shikenan. Kya iya tafiya.
Wani albishir na zo miki da shi. Dadi ne ce yana so ya ganki domin na gabatar mishi da ke a matsayin matan da zan aura. Tun kafin ya ganki yana marhabin da kasancewarki ɗaya daga cikin family shi. Ya dai, me ya faru kuma?
Ba komai. Ka san irin daɗin da mace take ji da annashuwa a lokacin da aka mata alƙawarin aure, musamman ma a ce mace irina mai zaman kanta. Dariya ko murmushi ba za su iya biyan goron albishir ɗin da zan baka ba.
Ni na fi ki farin ciki. Dalilai na kuwa su ne. Kin ga na farko, sama wa zuciyata abin da take muradi. Na biyu kuma, yin jihadi wajen ceto rayuwarki zuwa tafarki madaidaiciya. Na uku, kasantuwa ta tare da ke na har abada. Da wannan ya sa na ce muke ni na fi ki farin ciki.
Ji bakin shi, ya fi ni farin ciki bayan ya san na fi shi. Ka tambayi zuciyarka, za ta faɗa maka gaskiya. Ina zuwa minti ɗaya.
Ka gyara zaman ka mana kafin ya zo.
Barka da fitowa. Barka da zuwa.
Kai yanzu kaga ya dace ka miƙo min hannu a matsayinka na surikin da ya zo neman ‘yata a gidana? Ko ɗabi'unka sun yi daidai da yaro na gari da ya zo a taimake shi da auren ‘ya?
Me abin kyama a hannun nawa da ba za ka gaisa da ni ba? Ni fa this is the reason why bana so in zo gidan masu kuɗi. Saboda na gane cewa wato kuna kyamatar mu talakawa. Well, haka ne. Wannan kyamatar da kuke mana shi ya sa ma kuka yi mana laƙabi da suna ghetto children. Ko?
Will you stop this nonsense and get out of this house? Get out!
Kai, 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 kai. Wannan wani rashin kunya ne da rashin mutunci. Ka duba yadda ka shigo cikin gidan mutane da sunan wai ka shigo gidan surukanka. Duba irin shigar da kai. Idan kana da kunya da mutunci, wannan yarinyar da ka zo gurinta, wannan ba mahaifinta ba ne? Idan da kunya, mahaifinta ba mahaifinka ba ne? Wannan irin rashin kunya ne da rainin wayo.
Kina jin abin da babanki da kuma yayanki suke faɗa ko? Shikenan. Amma ni kin yi misleading ina. Abin da kika nuna min kika yi babanki zai goyi bayanki a koyaushe. Nuna min kika yi he's the best father in the world. Amma sai da zo na da contrary to abin da kika gaya min.
Kaga, ka yi haƙuri Banzi. Komai zai wuce. Abba, ka gane mana.
Irin mijin da kika kawo wajena kina so ki aura kenan? Irin mijin da ya kamata a ce kin aura domin ku raya sunnan ma'aiki kenan? Eh? Bari in gaya maka. Daga yau babu kai babu yata. Babu kai babu yata. Kuma jinina da naka ba zai taɓa zama waje ɗaya ba.
Komai zai wuce ba? Bayan an gama cin mutunci na komai zai wuce. Ko ba haka ba? To bari in gaya muku wani abu ɗaya. Idan kun ga dama ku haɗu ku taron dangi, wallahi ba ku isa ku cire soyayyar da take min a cikin zuciyarta ba. Ai na riga na yi muku zarra. Na yi muku zarra tunda kuka bari har na fara soyayya da ita, soyayya ta mu ta yi zurfi haka. Kun yi kuskure wallahi.
Get out of this.
Ka tsaya.
Get out.
Let me talk to my satisfaction. Ba wani maganan get out. Ka bani in yi magana. Eh, ka ji abin da nake so. Lokacin da kake magana na yi shiru. Ni ma ka bani in yi magana kawai.
In my own house.
Yes. Dole in gaya babanki gaskiya. Ya gaya min gaskiya.
My father mana.
And so sai a yi me kenan? He's your father, I'm your future husband. Sai yaya kenan? Idan kuma za ku iya cire soyayya ta a cikin ranta, ku cire. Na baku da wannan aikin, ke kuma sai mun haɗu.
Banzi.
A'a, a'a, a'a. Kar ka ga laifin shi. Ga ta nan ita ce ta ja maka ta da kiriyadu bati karam.
Wallahi in ka taɓa ni sai na
Fari ni?
Kai din ka taɓa ni ka gani. Abba, ka gaya mishi ba, ka gaya mishi ba, haba. Kun kore shi, ya zan yi kuma abin zai zo har da duka ne? Haba, haba. Ni da Allah ni ne ma ba a so. Mahaifina ne fa. At least you owe him that respect. Kuma wani uba ne zai ganka irin wannan shigan ya ce zai baka ya? Haba, haba Banzi.
Kinga, ko ke ko mahaifinki, babu wanda ya sai canja ni daga yadda nake so in ga kaina. And the fact that ni talaka ne does not mean ban san yancin kaina ba. Ya kamata ki gane wannan. I want to see myself like this. I'm proud of myself. In biki sani ba ki sani. So don't try to change me.
Da kake ta maganan talaka, ka gaya min. Wani abu ne mai kuɗi zai yi a duniyan nan wanda ni ba na yi maka shi? Ba abin da kake karar da ni sai wannan soyayyar taka ta shan wahala. Ko irin ɗan soyayyan nan da maza suke ma 'yan mata su ji daɗi, ni kwata-kwata ba abin da nake karuwa da shi.
Okay. Wato wannan ɗan ƙaramin gidan da kika siyo mun, wannan ɗan cakuri cikin gidan da kuma ɗan cikin change ɗin da kike bani shine ke tunanin cewa za ki iya mun gori ki buɗe baki ki ce kira mun komai da komai? I don't blame you.
Banziye, ka dinga haƙuri. Kaga bai kamata a ce ka je gaban mahaifinta a haka ba. Tsakani da Allah ita ma fa ta yi ƙoƙari. Ni yanzu irin 'yan matan da nake bi suke bi na me suka taɓa ko cofa babu wadda ta taɓa siya mu. Eh, ya kamata ka dinga understand ita ma fa ta ɗan yi ƙoƙari tsakani da Allah.
Ka ji abin da take cewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma yana da kyau za ka iya zuwa gaban babanta haka tunda yanayin ka ne.
That is it.
Eh.
Ai bai kamata nama a ce in yi rayuwar munafunci ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yadda nake nan haka ya kamata ya gani saboda kar daga baya ya gana canja ya ce wani abu.
Eh, ya kura haka ne.
He's my dad.
Eh, matsala kina ji, mu a tsarin mu ba ma munafurci gaskiya. Akwai babes ɗin da suke kawo samarin su open check su dinga ɗiban kuɗaɗe masu tsari masu yawa, amma ba sa yi musu gori. Ke kuma kina ɗan attitude na gori, eh, kuma ba sa da abin nan koya.
Mallaka mini dukiyarki, ƙauna in bayyana miki, zan so ki riko na gaskiya, kar ki ji ɗar bisa ranki kin
A tawa al'adar, nakan karɓi sirikina tamkar abokina. Kuma ita al'ada ai abu ne wanda yake da jigo. Ko iyayen namu ma da suka jajirce suka kafa ta ɗaya bayan ɗaya, ai sun yi ta ne yadda za ta ginu mutane su karɓe ta. Don haka kai a matsayinka in har ka gina taka al'adar matuƙar ba ta saɓa wa addini ba, to halattacciya ce a gurinka. Don haka yau za ki fara cin abinci da surukanki.
Ki sake jikinki ma ne. Shi dad ba shi da matsala. Haka yanayin shi yake. Ba ki ga yadda na saki jikin ki magana da shi ba? Feel free.
Allah sarki.
Feel at home.
Ina ma a ce matata tana da lafiya ta zo ta ga yadda nake tarere surukata, da za ta ji daɗi a rayuwarta.
Insha Allah wata rana za ta shayar da ni wannan soyayyar tata. Tun ran da ba ma ya gaya min ciwon ta nake ta addu'a na hana ido na bacci.
Muke addu'a Allah ya bata lafiya, kuma in Allah ya da ba daɗewa ba za ta samu sauƙi.
Lallai yau an nuna min a gidan nan ni kaɗai ne ba a so.
Ya kura, behave yourself. Ke baki san cewa mun yi bakuwa ba ne?
Allah.
Come on, sit down.
Lallai fa sai dai baƙuwa. Baƙuwa fa. Ashe dama daji zaka iya yin sirka karuwa ban sani ba.
Ke? Kanki ɗaya kuwa? In kawo yarinyan da mutuncinta da kuma ki kira ta karuwa.
Allah, ni zaka kalla ka ce wannan yar mutunci ce? Kai ka sani, ni ma na sani. I am behind all the success da kake da shi wurin mallakan zuciyanta. Kamar yadda ni ma na kawo saurayi na gidan nan aka ki karɓan shi. Haka ni ma ba zan taɓa bari a karɓi budurwanka ba saboda tafi nawa muni. Gara ni nawa namiji ne, ko yau idan ya tuba duniya za ta karɓe shi, amma ita fa.
What? Kai ashe wawa ne? Ka je ka ɗauki karuwa ka kawo min cikin gidana mai daraja? In dafa mata abinci na mai daraja?
Daddy, bai kamata a ce ka kyamace ta ba. A iya tunanina, na san kana da fahimta saboda ilimin da kake da shi. Idan har mutum mai ilimi irinka zai kyamaci wannan baiwar Allah, to wane ne zai saurare ta? Waye zai karɓe ta a matsayin mace? Duk abin da nake ƙoƙarin yi, Daddy, ba wani abu ba ne, jihadi nake so in yi. Ita ma fa mace ce kamar kowace yadda mace take.
Ni kake yi wa zancen jihadi? Ni? Yaushe har ka zo duniyar da zaka gaya min me jihadi? Ni zaka gaya wa haka? Ka san irin hidimar da na yi wa addini tun kafin ka zo? Very unfortunately, you stand before your biological father telling him that he's wrong and you're right. Thank you. Thank you very much. Ke kuma abin da nake so da ke, ki koma gaban iyayenki, ki je ki nemi gafararsu, kuma ki san irin rayuwar da zaki yi. Aure tsakanin ke da ɗana ba zai taɓa yiwuwa ba, don ba zan taɓa haɗa jinina da na karuwa ba.
Na gode na shigo wannan gida mai daraja an ɗanɗana abincinsu. Sannan ba mai, na gode da ka ɗaukaka darajata a matsayina na karuwa kai tarayya da ni. Sannan a yau Abba, ka nuna min cewa 'ya'yanka ne su kaɗai a duniya. Sannan ashe ba addini kake wa hidima ba, kan kake yi wa hidima. Mu ba 'ya'yanka ba ne a yau, ko da a ce mun lalace ba za ka taimake mu ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duba, ya mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaga, na ji ana wasa ƙofa, da Allah in ya kwarci, kar ka gaya mun cewa ina ciki.
Kai, gaskiya ni ban zai na gaji wallahi, ba zan yi ƙarya ba, haba. Haba.
Ba ga ƙarya ba? To shikenan, ashe ku ranar barin ka gidan ta zo. Tunda ba da kuɗin ka aka gina gidan ba.
See who is talking. Are you not ashamed of yourself? Kai da kuɗin ka ne? Kai ma ita ta baka. Yarinyar nan ba abin da ba ta yi maka. Sai zalunta ta kake. Haba dan Allah. Kuma ka fita ka ganta kace ni ba zan faɗa ba.
Kaga tsayan ga mana waya. Idan za ka yi min abin da za ka yi min abin da za ka yi wa. Ba business ɗinka ba ne, ina son ta ba na son ta, duk wannan bai shafe ka ba. Kawai ka je ka yi abin da za ka.
Ni na gaji da yin ƙarya, ba zan
Ko? To shikenan, ka gaya mata ina nan ka ga yadda za a yi.
Ni ba zan faɗa ba.
Salamu alaikum.
Yayi.
Ah, kai ne?
Eh, yayi gida.
Ya yau?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ke ce a gidan namu da sassafe?
Wallahi mutumin nan.
Okay, ai baya nan, ya fita. Ya fita ma ai tun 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 ni kana I'm looking for him, ban gan shi ba ma. Wallahi. Kai. Ni na wannan ne ma.
Ka shirya fa nan.
Ko da yake ban zo don in biye mashashashin mutane irin ka ba. Idan da na san cewa mahaifina da zai sani a school, idan ya sani a school kai zan fara cin karo da kai a matsayin masoyi. Da na ce kai yi wasting kuɗin shi tun daga primary ya banni kawai. But you know, you just can't predict destiny.
Amma duk wanda ya amince da shashasha, to shi ma kuma tabbas zai dawo a cikin shashanci, saboda babu shashasha kamar shi. Because only a stupid person can make stupid friends.
I already admit that I'm the worst person in history so far. Saboda haka ba ma shi ya kawo ni ba. Na zo ne ka bani motar mahaifina da na baka aro da kuma ₦50 miliyan a ciki.
Da na je biki aka sace motar. Magana kuɗi kuma ni ban san da kuɗi a ciki ba. Kuma duk iya ƙoƙari na in tracing motar na kasa tracing.
Wanze, kai kwata-kwata ku baka jin kunyan ƙarya? Idan da gaske ne an sace motar nan, me ya hana ka da in na kira ka kake rejecting call ɗina? Look, if you want peace to reign in this house, ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi fa. To.
Peace has been reigning and peace will continue reigning. Amma ina so in gaya miki wani abu ɗaya. Ita motar da ke magana a kai, na ba wa police reports. Saboda haka na jira police ce min kaza ko kaza kafin in same ki miki magana. Me zan iya ce miki in police su ce min komai ba? So ki yi haƙuri, idan police suka ce wani abu a kai za ki ji da gare ni. Sannan for your information, na kusan yi aure da Allah, so this love has to stop.
Nice one. This is funny. To ai ni duk wacce ta so kamata huta shi da ni.
Haka ne.
And for your information, na baka time. Ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi. Ba zan ƙara dawowa.
In 'yan sanda suka ce an gani zan baki, in ba su gani ba kuma shi kenan.
Lallai akwai yabo gaban mu in na yi zama da kai. Dan na yi sa'ar rabo da gaske ni zan kula da kai. Fatan da za mu yo mu sami ‘ya'ya da ni da kai. Riba ta so a ce zaman mu mun sai da gaskiya.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki, zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan